Na san wasu za su yi mamaki idan aka ce za ka iya yin aikin gona kana zaune a gidanka ba tare da ka je ka duka ba. Eh, tuni wasu ƙasashe suka fara amfani da fasahar zamani irin na AI wajen noma, sannan jami'o'i suka dukufa wajen bincike kan bunƙasa wannan ɓangaren. Amfani da AI a harkar noma da harkar tsaro na daga abubuwan da suka fi ɗaukar hankali na a taron da ake na kwana 2 na baje koli kan fasaha a nan Istanbul da aka masa take Istanbul Tech Hub karo na 8. Ku biyo ni ku ga yadda abubuwan suke. Ga su nan na'urori ne irin na butun-butumi, gashi nan yana rawa, yana motsawa, wani lokacin kuma zai miƙo maka hannu. Ya kake biyo ni? A gashi, ina karin miƙa masa hannu kuma ya tafke. Gashi nan zai miƙo maka hannu, za ku yi abubuwa da shi. Wani lokacin zai biyo ka, wani lokacin za ku yi rawa, gashi nan yana tafiya. To haka dai irin baje kolin fasaha ake a nan. Oh, gashi nan yana cikin nishaɗi. Baje kolin fasaha ake a wannan waje, kuma babu abin da mutum ba zai gani ba a nan. Wato ƙwaƙwalwa ce take aiki da ilimi da bincike, wanda mu ma ƙasashen mu na Afirka za mu iya yi, za mu ce, oh, jiya nake zai faɗi ne, za mu iya cin moriyar su idan har muka mai da hankali. Bye bye. Wani abu da ya fi ɗaukar hankalin mutane a wajen taron nan na baje kolin fasaha shine wannan na'ura ta butun-butumi. Wannan na'urar ta butun-butumi aikinta shine za ta haɗa maka shayi ne, ta zuba maka kofi ko gahawa, ta ɗebo madara, ta zo ta haɗa maka, kuma ba wai kawai ta haɗa maka ɗin ba, har ma kamar a sa maka shi a wani irin yanayi da yake zuwa. Za a zuba maka shi kuma ba zai zube ba. Ana gamawa za a ajiye maka, abin da kawai za ka yi shine sai ka ɗauka ka sha, sannan a wanke kofin. Gashi nan yanzu wannan ya zama nawa. Shayi ne gashi an haɗa mun ka sai sha. Nan kuma fa batu ake ta fasahar tsaro. Wannan drone ne, wato jirgi mara matuƙi. Ga abin da ake sarrafa shi da shi, gashi nan haka. Ana amfani da shi ne wajen bibiyar abokan.